Alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Amma barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. So kamar dai ma yau shi ma insha Allah mun zo da bidiyo ne tutorial akan yadda zaka je ka yi wannan playing ɗin game ɗin na 86, sorry, 86w.com, wanda zaka je kake dama zaka yi playing wasanni ne na ƙwallo wanda insha Allah zaka iya bugawa a kan daidai. Wato da farko, idan kamar yadda muka saba, idan kai sabon zuwa ne, so muna da buƙatar ka danna subscribing, sannan ka danna alaman ƙararrawa, domin insha Allah duk sanda muka ɗan ɗora shi zaka iya samun update cewa mun ɗora sabon bidiyo. Sannan kuma idan kana so ka registration, za mu sa shi link ɗin a cikin description ɗin wannan bidiyon kamar yadda kuke kallo. Abu na farko da za ka yi shine, bayan ka shiga link ɗin, abin da zai buɗe maka, so akwai ƙa'idoji wanda ya kamata ka lura da su, wanda in ka cike insha Allah muna sa ran za ka samu abubuwa. So wanda kullum akwai playing game da za a buga guda uku. Akwai wanda ake buga shi ƙarfe 11, yanzu mun lura za mu ƙarfe 10:53. Akwai wanda ake buga shi ƙarfe 4 zuwa 4:30, akwai wanda ake buga shi zuwa ƙarfe 9. So yanzu abin da za a yi shine, misali yanzu idan ka shiga ka buɗe cikin dashboard ɗin, abin da zai nuna maka, za ka zo ka shiga wannan me, sorry, my ɗin nan, gashi a ƙasa kamar yadda kuke kallo. To domin nan ne za ka je ka fara setting account ɗinka nan wuraren kenan. So idan ka je ka taɓa shi haka, zai baka total abin da kake da shi. Amma anan kun ga nawa wayannan duk zai nuna muku 00 saboda ni abin da na sa kenan. Wannan da kuke kallo a sama shine actual amount ɗin da na sa, ko in ce actual amount ɗin da yake ciki, wanda duka abin da na sa 7000 ne, 35 35 7000. Kuma da zan nuna muku abin da za ka yi bayan ka shigo na, abin da za ka fara yi shine za ka je ka yi depositing. Za ka je ka yi clicking akan deposit. To mun ta nan za ka je ka duba tura kuɗin naka. Abin da za su baka option guda biyu, ɗaya guda ɗaya ne, biyun kuma na biyun kuma shi kuma yana da rassa daban-daban. Ma'ana za ka iya depositing through USDT ko kuma za ka iya amfani da bank transfer. Yauwa, kamar da muka magana, idan ka using USDT, to gashi nan kusan dai yana da charges da yawa. So amma normally dai gaskiya an fi using bank transfer. So idan ka shigo nan wurin, gashi nan inda zai baka, dukansu za ka yi amfani da su, amma mu muna amfani da wannan na CFA ɗin nan ne Nigeria. Sannan kun ga minimum abin da ake sawa daga 35, 10,000. Amma misali idan kana so ka zama sa 7000, za ka yi 35 times 2, za ka sa su biyu. Ni dai abin da na sa kenan, amma minimum 35 ne. In kana so ka sa 5000 ma, za ka iya zuwa nan wurin ka rubuta 5000 ɗinka a nan wuraren, misali haka. So shine yadda tsarin yake. So idan misali yanzu ina so in sa 5000 ɗin, zan shiga kamar da na yi mana magana na CFA ɗin, zan shiga. Idan na shiga, ga shi nan, sai in clicking akan reconfirm recharge. Idan ni clicking confirm recharge, zai kai ni can wurin Flutterwave. Ina ga wasu sun san Flutterwave, wasu ba su san shi ba, inda za ka biya kuɗi ne online transaction, inda zai shiga can. Sannan a nan ɗin yana da tsari da yawa. Akwai za ka iya using wannan, za su baka code ne. Misali duk bankin da kake da su, inda yana cikin wayannan. Misali yanzu idan na ce Access Bank, ina so in tura daga Access Bank, kowane Access Bank ne, ba sai lalle account ɗina ba. Bayan na yi clicking, za su bani code. Za ku ga *901*0 guda uku sai wasu code. Za ku gan su zero guda uku sai wasu code. Wannan code ɗin su ne idan ka yi using abin nan zai baka address ɗin Flutterwave. Kana dannawa ka sa ka ɗan yi waiting ɗin shi, insha Allah zai appearing a dashboard ɗinka, zai sama deposit successfully. So bayan ka yi depositing, za ka koma can wurin card management. Tun da wani na ɗan nauyi, bara mu koma card management. Kuma misali mutum zai canza ne ma, zai iya canzawa. Ba sai lalai ka using wancan method ɗin ba, method ɗin suna da yawa. So bayan ka yi depositing, misali kuɗin ka zai nuna maka a nan wurin kamar yadda kuke kallo. Bara nuna muku yadda bayan ka yi depositing, so za ka zo ka shiga cikin nan card management. Card management za ka zo ka shige shi. Idan ka je, za ka je ka yi linking da account ɗinka wanda za a tura maka kuɗinka idan ka tashi withdrawal. Wannan legit ne, ba wai labari nake bamu ba. Insha Allah zan nuna muku wasu yanda offline suka yi withdrawal, saboda ni gaskiya ban daɗe da farawa kuma na aminta da shi, wanda ya sa ni alhamdulillah gaskiya na yarda da shi. So a nan wurin in kai clicking, za ka sa bank in using USDT kake so ka yi withdrawal. So gashi za ka zo ka sa information ɗinka. So kamar dai ne magana dai, normally dai bank transfer shine sharp sharp gaskiya. So kun gan shi, za ka zo ka sa information ɗinka, bank account, za ka sa account number ɗinka, bank name, sunan bankin ka, Sai account name, sunan da ke appearing a account name ɗinka. So bayan ka yi wannan, shi ma za ka zo ka jira. Kamar yadda kuke kallo, ga can an saka update ma a cikin group ɗin. So kamar yanzu yadda nake mana misali, ga abin da nake da shi, actual amount ɗina. Amma kamar yadda ne mana magana, duka abin da na sa gashi a valid transaction duka kun ga abin da na sa. Farko abin da na fara sawa zai ba da da date da time da na fara. Abin da na fara sawa 35. Wannan 35 ɗin ma yau ne na sata saboda dama ban da total abin da ni cash out jiya dai. Gashi kuna kallo, 7199 plus 42.37 plus 42.76. Wannan shine ga deposit da na yi, gashi ƙarfe 17, ƙarfe 9 da minti 40, goma saura. Shine na je na ƙara deposit wannan 10,000 da, I sorry, 35 ɗin da nake mana magana. So bayan ka yi ka saita komai naka a haka ya nuna. So abin da za ka yi, za ka koma cikin group ɗin. Duk inda aka yi registration, za in kai mai upline ɗinka magana, zai baka group link wanda nan ne za a dinga saka update ɗin. Misali yanzu ni nawa, bara ku gani, mu koma cikin group ɗin. Na san an saka saboda 11 yayi. Kamar ne muke magana, akwai 11, akwai 4, akwai 9. Yanzu idan na koma cikin group ɗin, gashi nan. So ba a riga an sa ba, an kusa sawa yanzu nan insha Allah za a sa. Amma sample abin yanda yake, kun gan shi, bari nuna maku ku ga yanda tsarin yake. Gashi yanda schedule na deposit, gashi na playing game ɗin 11 4:39 PM kamar da ne mana magana. Yawwa, su kun gan shi kamar yanzu wannan gashi nan ƙarfe 16 jiya, date ɗin jiya kenan. So yawwa, alhamdulillah, gashi nan an saka na yau. Gashi nan da kuke ganin, wannan shine wasan gashi nan da za a buga yanzu. Za a buga ta ƙarfe 2 ne. Gashi nan ƙarfe 14, ƙarfe 2. To ana so ka sa score 3-2, abin da za ka sa kenan. Yanzu bara in koma in nemi wannan Poco ɗin nan. Yanzu zan koma, in na koma home page zan nema market list. Gashi nan wurin market list, sai in shige shi a kai. Ka tabbatar ka kalli bidiyon nan domin shine kawai zai, insha Allah ka kalla zai baka daidai yadda za ka yi abin nan. Ga Poco nan, ina ga kamar shine da National Bank Egypt za a buga wasa. Wannan shine, bara mu duba mu gani yayi daidai. Gashi nan National Bank Egypt, so sai in clicking a kan shi. Gashi yadda kuke kallo. So bayan ya shigo a nan wurin, an ce a sa score 32. Gashi 32, sai nan mu yi la'akari da percentage ɗin da aka sa a group. Kun gan shi 32. To a percentage ɗin me ya nuna? Dole sai mun la'akari da shi. 1.12. Shin haka ne 1.12 ne? 3 to 1.12, kun gan shi? So abin da za ka yi kawai, za ka zo ka yi clicking akan place a bet ɗin nan kamar yadda kuke kallo. Idan ka danna place a bet, shikenan. Abin da za ka yi a nan, kuɗin ka za ka danna click all. Idan ka danna all, kawai za ka danna place order kamar yadda nake magana. Duka yanzu za mu yi, kuna kallo kamar yadda na fara. Yauwa, kamar yadda kuke ga, gashi nan na yi placing order. Ga zan koma go to transaction ID. Gashi nan na riga na yi placing. Kamar yadda gama za a buga ƙarfe 2 ne. So kun ga haka nan za mu je mai haƙuri. Kun ga za mu duba kamar kusan 3 ko 3:30 kenan. Bayan an tashi wasa shine za a je a release. Yanzu idan na koma dashboard ɗina, kun gan shi, ga abin da nake da shi, amma da shi ba yanzu unsettled amount ne tunda na riga na yi placing order. So wannan shine tsarin da za ka bi. Ka ga shi a da, amma kuɗi na yana nan available balance ne. So bayan an tashi wasan, insha Allahu zai koma wurin available balance da abin da na investing da kuma profit ɗina. Sannan kar ka yi la'akari da wannan. Wannan abin da yake nuna ma shine duk kuɗin da yanzu misali na yi depositing 10,784, zuwa anjima idan aka yi releasing, bayan an tashi wasa aka yi releasing. So idan na tashi investing by 4 ɗin nan, za su yi plus wannan abin na investing da kuma wannan 55 ɗin nan zai koma 60,000 plus. So wannan amma ka karkace za ka yi la'akari da wannan. Kuma withdrawal method, kamar yadda kuke kallo, ana withdrawal method according to tsarin da aka yi aka fitar. Ana yi daga ƙarfe 9 zuwa, ina ga kamar daga 9 zuwa, bara mu duba. Yauwa, kun ga kamar yadda nake mana magana, kun gan shi ko? Ga wani mentor ɗina, ga shi na abin da ya fara withdrawal 6,000, 23,000, 5,000, ga shi nan, ga shi nan. Last ma da yi on 14, 700,000 ne. Wanda yadda nake muku ma akwai ana investing sosai. Kun ga yanzu bara nuna muku, akwai wanda investing 74 million, gashi. Estimated profit abin da za a mai releasing wannan wasan jiya ne.
Gashi na 844 100,000, abin da zai estimate kenan just a wasa ɗaya. Kar ku ɗauka wai abin nan ne, wasa ɗaya ne kawai. So ya kuke estimate, ya kuke tunanin misali yanzu a idan ya haɗa a wasa uku da zai buga a rana? Ka ɗau kaddara 844 ɗin nan, ka kaddara kawai iya kuɗin kenan 844,000 misali, ka ce times 3, 844 misali, ka bar yan kan times 3, kun ga 2.5 kenan. Ku gaya man dan girman Allah aikin da mutum zai yi je wannan. So wannan shine tsarin. Ina ba mu shawara, idan ka riske wannan bidiyon, ba lalai ne ka ce ka gamsu da shi ba. So amma abin da ke ma magana, ka je ka ƙara bincike daidai da fahimtanka ko daidai da ƙwarewanka. Insha Allahu za ka fa'idantu, sannan za ka gane yadda tsarin yake insha Allah. So ina so nuna mana withdrawal abin nan ɗin ne kamar yadda ne magana da farko. Akwai withdrawal schedule ba, abin ya ɗan yi sama ne. So gaskiya idan mutum yana yi a nan wurin, kaga za ka je kai kana abinka hankali kwance ba tare da ka je ka yi dogon wani abin nan ka ce kaza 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 ba. Sannan ina ba mu kamar da nake magana, duk wanda ya kai registration to kai mai magana. Kun ga wannan debit alert, credit alert ne wanda ya yi withdrawal jiya, sorry, jiya ne gashi nan. So kaka da ka ce wai domin gaskiya sai ka yi mai magana ko kuma ka in dai ba a saka a group ba, to ta nan ne za a dinga samun, ko kuma shi kai mai magana. Idan kai mai magana, insha Allah zai dinga notifying ɗinka ana saki. Kai kuma kai mai magana, ka tabbatar kana bibiyan wannan lokacin da aka faɗa, ƙarfe 11, ƙarfe 4:30 ko ƙarfe 4 ko 4:30, sannan sai ƙarfe 9n dare. Kullum ana yin wannan abu. So ina ba mu shawara mu mai da hankali wurin tuntuɓa, domin ba lalle ne idan ko kana group wani, ba lalle ne a ce in ka zo sabo ne, to ba lalle ne a ce ka, tunda ba za ka riski ba kamar Telegram ba ne, barantana ka zo ka ce ai kana estimating. Yau kun ga shi, first game 11-4.
رب العباد، فرب العباد سريع النقم وإياك.
200 kamar gashi USD withdrawal daga 9 a.m. zuwa 6 p.m. Monday to Sunday. So kun ga yadda tsarin yake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.